To mutum ya kashe mutum, alhaki huɗu yake ɗauka inda gangan ne. Na ɗaya, Allah da ka kashe masa bawa bai baka izini ba. Na biyu, shi da aka kashe masa, aka kashe shi, shi da aka kashe shi, shi ma yana son ya ci gaba da rayuwa aka kashe shi. Na uku, iyalansa da familinsa da 'ya'yansa da danginsa da aka kashe musu ɗan uwa. Na huɗu, al'umman musulmi da aka kashe musu, aka rage yawan masallata. To alhaki huɗu kenan. To sai Allah ya faɗi na wanda aka kashe musu ɗan uwan, faqad ja'alna li walihi sultana. Su da aka kashe musu ɗan uwa, Allah ya ce na ba su dama su rama, su kashe wanda ya kashe musu ɗan uwa. Wala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Su kashe shi kawai, kar su ce za su kashe mutane da yawa akan mutum ɗaya yadda ake zamanin jahiliya. Sai a ce wallahi tunda su kashe mana ɗaya sai mun kashe 1000. Allah ya ce ɗaya ne, ku taɓa ɗaya kuma. Ɗauki mai ƙwari da suka ɗauka muku mai ƙwari kuma guda ɗaya. To shi kuma na shi wanda aka kashe, shi kuma yana nan sai an je gaban Allah. Da na Allah da wanda aka kashe. Su kuma dangi an sallame su tunda sun kashe wanda ya kashe musu ɗan uwa. Ko kuma aka ba su damammaki ma guda uku, wanda aka wa kisan ganganci kuna da dama uku a musulunci. Dama ta farko a kashe shi. Dama ta biyu a yafe masa. Dama ta uku a karɓi diya. Ce a ba da diya ko duka ko rabi. Wa man ufiya lahu min akhi shay'un fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilayhi bi ihsan. Zalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Idan ku kisan nan na kuskure ne, to ba za a kashe wanda ya kashe ba. Sai dai ai biyu, ai diya, ai azumi. Kai azumi 60 haƙƙin Allah, ka biya miliyan 101 diyar wannan mutum. Yan uwanka su haɗu su taimaka maka, a baku shekara 3 ku je ku haɗo miliyan 101. Yasa da duk da dangi suke ake nemo su, saboda in ka ɗauko rigima su za su shiga, su ma sun ɗauko rigima kai za ka shiga. Shi sa da sai ka ga dangi guda ma sun haɗu sun kafa garin su guda ɗaya. Kaga duk garin yan dangi ɗaya ne. Saboda ka ba za su yadda a taɓa musu wani ba, ko ba su yadda su kuma nasu je taɓa musu rigima ba. Idan kuma kisan nan mai kama da ganganci ne, wasa ake yi sai mutum ya mutu, to shi kuma diya za a karɓa mughallaza wanda za ta kai kima kamar miliyan 150. Kamar ganganci ake, ana guje-guje, irin masu gudu da dokin nan da masu gudu da motocin nan, suna banke mutane suna faɗuwa. To wannan ba za a ce kuskure ba ne, sai a ce kama da ganganci. Ba su yi haka don su kashe mutane ba, amma kuma abin zai iya kaiwa ga kisa. Ko irin guje-guje da mota, ko wasa da mota da ake yi, ko irin tsere da sauransu, ko kuma irin kuna wasa da mutum ka hankaɗo shi daga sama. Amma idan mutum ya niyyar kisa, ya ɗauko wuƙa ko ya ɗauko bindiga ko ya ɗauko adda ko gariwa ko gatari, wannan kawai an san kisa ya niyya, tunda abin da ake kisa ya ɗauko kuma ya nufi mutum. To wannan an kisa sai a kira shi kisan ganganci. Su ake ratayewa, a je a rataye mutum, wasu ƙasashe su rataye, wani gurin su harbe da bindiga, wani gurin kuma a wa mutum allura ta sirinji, wani gurin a haɗa masa wutar lantarki ta dinga jansa sai ya mutu. Haka suke a America. Shi ake kira zaune da mutum akan kursi, akan kujera ce ta wutar lantarki, sai a zaunar da mutum a kai, a sa masa hular kwano ta lantarki, sai kuma abin nan ɗinsa a ɗaure shi, sai alkali ya ba da dama sai a sauke mita. Dama an kashe wutar, sai an gama ɗaure shi tukunna, sai a sauke a caja, shikenan sai kaga mutum yana zaɓaɓɓaka sai ya mutu. Sannan akwai kuma wanda ake yi shi kuma na sirinji, manyan sirinji ne guda biyu, sai a huda ɗaya a sa a nan, a huda ɗaya a sa a nan, duk guba ne a cikinsu. Sai a ɗaura mutum shi ma akan kujera, shikenan aka ba da izini sai a danna sirinjin, sai kawai wannan poison ɗin sai ya shiga, sai kawai ga mutum yana girgiza sai ya mutu. Saudiya kuma wata ran mun taho muka hango an mun ɗauka taron abin da ake, ashe filla kawuna ake yi.
Tun da ga abin da sati na rufe ido na ina ganin kai yana murgina. Ni ban san da na san filla kai ake ba, ba zan je ba. Ni na ga an yi taro, ashe filla kai ake yi. An zaunar da mutum, an ɗaura hannunsa ta baya haka, ya tsaya haka. Kawai ga wani ya zo ya rufe fuskarsa da takobi. Ya zo kawai kama wani abu nan sai fit, kawai sai kaga kai walwalwal ya gangara, sai kawai ga jini yana tsattuwa. Nan kuma na Najeriya shi kuma sai a ɗaura hannayen mutum, a ɗaura shi akan duro, sai a sa igiya, sai a nannaɗe, a ɗaura kan, sai a ture diram, sai ya ta birgima haka, ya ta shure-shure har ya mutu. Na? Eh, kamar yadda aka wasa da. To nan waɗanda ake rataye a Najeriya, duk inda wanda aka ji an yanke masa hukuncin kisa, an sa hannu zuwa ake a rataye shi. Ba a bari a ɗau hoto ne dai saboda ba kyan gani. Amma za a nemi wakilin wanda aka kashe wasu su zo su gani. Sai mutum ɗaya daga cikin dangi ko mutum biyu da alƙali da likita su zo su zauna a gurin, a gabansu za a rataye. Bayan in musulmi ne, za a kira liman ya zo ya masa nasiha ƙarshe, kuma yana da wasiya ya faɗa, kuma zai wani abu an bashi minti 10 ya yi. Wani ya sallah, wani ya ta addu'a, wani ya nemi gafara iyayensa, wani ya kaza. Shikenan sai a ɗora shi akan duro, sai a ja shi ya kashe wani. To kaga yadda matsalar kisa abu ne mai tsanani.